Assalamu alaikum. Yau ma dai kuna tare da Gwagware Online Vanguards a cikin shirin su mai suna Minti 3 tare da Gwagware Online Vanguards. Yau taken shirin namu za mu iya cewa tuna baya ne a kuma cikin tafiyar Gwagware. Wato za mu iya cewa, zan iya cewa lokacin ina ƙaramin yaro akwai wani karatu da aka mana na fikihu. To inda Allah ya sa a cikin karatun na samu kokonto a ciki. Ba komai ba ne ba, in ka shiga a cikin karatun wurin babin limanci a cikin littafin Abdulbarin Ishmawi, yana cewa mi a can cikin babin limanci, baccan an gama cewa ku gabatar da sarkin ku, in babu ku gabatar da mai ilimin cikin ku, wanda ya fi sanin fiqh a cikin ku, wanda ya fi sanin hadisi a cikin ku, duk in babu aka ce ku gabatar da wanda ya fi kyawun ɗabi'a. To ni wannan biyun na ƙarshe shi ya fi samun kokonto a cikin zuciyata, shine cewa mi ku gabatar da wanda ya fi kyawu a cikin kuma, bacci an ce wanda ya fi kyawu na sama, to wanda ya fi kyawu na jiki a cikin ku. A lokacin sai da na sha tambaya, wai kyawu na jiki koko da wanda ya fi kyawun tufa? Jagoranci kenan fa, alimanci kenan a sallah. So baccin na fara girma ina manta da wannan abun, amma yanzu da na kuma girma na daina kokonta wannan abun. Amma kuma daga baya yanzu lokacin da muka samu 'yan takarar gwamna biyu a jihar Katsina, lokacin na da tantance wannan bayanin da abin da malaman fiqh ke nufi, bi ma'ana ku gabatar da shugaban ku ya kasance ma hatta a kyawun siffa ta jiki shine gaba, a kyawun sa kaya ma a ce shine gaba. To kaga batun dan takararmu na gwamna na APC Dikko, ba za ma a tsaya magana wai batun ilimi ba a haɗa shi da sauran, abu ne da ba zai haɗu ba. Wanda ya kai PhD, bi ma'ana daga shi fa sai ƙarshen ƙurewa kat a boko. Kaga ba magana ilimi ake ba, an wuce nan wara. Na addini akwai, na bokon akwai, sannan kyawun nasaba ta jiki da sa kayan ma duka an samu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin shugabanci. Sannan kai mutum ma yana, za mu iya cewa mu baka da wanda zaka alfahari da shi a cikin wanda suka tsaya takarar gwamna irin shi a wurin mi ko a magana babu tsoro a tsaya a magana, a tunkari kowaye a magana sai shi. Bi ma'ana a cikin shi ma na ɗaya daga cikin matakan shugaba. Akwai lokacin zamanin sarakunan musulunci, idan ma aka gane cewa kai fa baka iya magana ba, kana matsayin shugaba, cire ka za a yi. Wani marubuci yana cewa, "To make a mistake in a talk is more uglier than smallpox on a face." To mu dai a ta nan ɓangaren ba mu da matsala jihar Katsina, sai dai mu ce alhamdulillah, Allah mun gode maka. Kuma sannan muna fata Ubangiji Allah ya tabbatar da Gwagware 2023 jihar Katsina, insha Allah zai zama alkhairi ga kowa da kowa.